Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Kawai sai ka zo ka ce wane shine dan takara, wane shine dan takara, to ka sani fa ko a sarautar gargajiya ana yin zaɓe, barantana demokuraɗiyya.
Sai dai kai siyasa a tsibirinku, amma cikin garin Madobi.
Domin 'yan ƙungiyoyin ba sun zama akwai 'yan yankan wuta, domin idan kun duba kun ga ƙungiyoyin da suke cikin APC a jihar Kano a yanzu.
Sai da muka kamo gwamnatin nan muka jijjigo ta tun daga sai wata har ganyenta za mu kifar da ita upside down, sannan za ku zo da wannan.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Biyo bayan rashin fahimtar juna da ake kallon yanzu haka na ƙara samun gurbin zama a wasu daga cikin manyan jam'iyyun ƙasar nan. Yanzu haka dai hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta gargaɗe jam'iyyun da su tabbata sun gudanar da yaƙin neman zaɓen nasu cikin doka da oda. Yayin wani taron horar da jami'an ta, hukumar zaɓen ta ce abubuwan da ke faruwa a wasu daga cikin jihohin wannan ƙasa yayin yaƙin neman zaɓe ya nuna ƙarara an sauka daga turbar demokaradiyya. A don haka shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu ke gargaɗi da cewa matuƙar ana buƙatar gudanar da zaɓen 2023 lami lafiya, to wajibi ne kowace jam'iyya sai ta kasance mai bin doka da oda. A don haka hukumar zaɓen za ta gudanar da wani zama a mako mai kamawa da shugabannin jam'iyyu domin dai ƙara ankarar da su yin biyayya ga dokar zaɓe da kuma tabbatar da cewa sun gudanar da siyasar wannan lokaci cikin kwanciyar hankali da lumana. Sai dai kuma gabanin wannan lokaci tuni 'yan takarar jam'iyyu suka baza komarsu domin dai zabarin magoya baya 'yan dangwale alabashi laya teken rufi a shekarar ta 2023. Yayin taron rana ta uku kan duba ayyukan ministocin gwamnatin APC, ɗan takarar jam'iyyar Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya ce babban burinsa shine ɗorawa daga inda gwamnatin shugaba Buhari ta tsaya. A cewar Tinubu, zai faɗaɗa wasu sabbin ayyuka da za su kawo haɗin kan ƙasa da ciyar da tattalin arziki gaba, baya ga samar da ingantaccen tsaro da kuma zama a gwadaban da ya kafa gwamnatin APC na fatattakan rashawa ta kowace fuska. A nan Kano ma dai jam'iyyar APC ce ke ci gaba da nata shirin domin dai tunkarar babban zaɓen, wanda cikin wancan shiri mun jiyo Aminu Himma Kibiya daga yankin Kano ta Kudu na faɗin babu abin da suke jira face lokaci domin dai tura Dakta Aliyu Musa Aliyu zuwa majalisar ƙasa.
Muna godiya da al'umma ƙananan hukumar na Kibiya da Bunkure yanda suke nuna goyon bayan su ga jam'iyyar APC da ɗan takarar majalisar tarayyar mu mai wakiltar ƙananan hukumar na Kibiya da Bunkure, Dr. Aliyu Musa Aliyu Zanna Rano, sadaka maganin masifa. Al'umma ƙananan hukumar na Kibiya da Bunkure su al'ummun su ina mai tabbatar maka na Dr. Nasiru Isufu Gawuna ne, na Murtala Sule Garo ne, na kuma Dr. Aliyu Musa Aliyu ne. Majalisar jiha a ƙaramar hukumar Kibiya kuma Honorable Mai Fada Bello muke fata domin aikace aikacen alheri da samawa matasa aikin yi.
Amma duk kalubalen da aka ce wai jam'iyyar APC na fuskanta a wancan yanki ba ku gani ba?
Babu wani ƙalubale da jam'iyyar mu take fuskanta illa ƙalubale na alheri, ina mai tabbatar ma. Ai babu wata nasara da za ta zo ma ba tare da ƙalubale ba.
An ce wasu 'yan jam'iyyar ta kuma fa wai ba sa goyon bayan abin da ke faruwa a jam'iyyar.
Duk ina mai tabbatar ma wa'annan 'yan kiɗan kanajiyo ne, wai wanda yake kai ba mu muka ciccida muka ɗora shi ba. 2023 da gudunmuwan mu za mu ciccida mu dawo da shi mu ɗora Dr. Aliyu Musa Aliyu ya zo ci gaba da aikace aikacen
Amma shi wanda yake kai gazawar me da kuke shirin da
Ayya, ai gazawa da yawa ma, ina mai tabbatar ma jam'iyyar APC muke, Dr. Aliyu Musa Aliyu Zannan Rano sadaka maganin masifa shi za mu zaɓa a majalisar tarayya ƙananan hukumar ranar Kibiya da Bunkure a kakar zaɓen 2023.
Har yanzu baka faɗi gazawar da.
Alhaji, muna so a kawo mana aikace aikacen alheri, muna so a kai ba da kike a kawo maganagartan kudurce kudurce a zauren majalisa. Shi wannan Dr. Aliyu Musa Aliyu bai taɓa saba kamar layar rantsuwa domin ya jagoranci al'umma ba, amma akwai gina ajujuwa na karatu, akwai gina masallatai fi sabilillahi, akwai gina famfuna na ruwa fi sabilillahi.
Idan muka waɗannan abubuwan idan an je majalisa su za a gudanar ko kuma a kuduri za a gaba?
A ɗorawa zai yi, ai bayan ka zaɓi mutum ina mai tabbatar maka akwai ribar kafa da yardar Allah. Wannan bawan Allah tunda ba mu zaɓe shi ba yake kawo mana ribar kafa muke amfana. Idan muka zaɓe shi zai bugi tebur a majalisa ya kai mu gurin managartan kudurce kudurce, sannan kuma izo ya kawo mana ribar kafa wajen kawo aikace aikacen alheri da yardar Allah.
2023 sai mun taka bakin farantin wannan kujerar majalisar tarayyar wanda yake wakiltar ƙananan hukumomin Kibiyar na da Bunkure.
Shugaban ƙungiyar Abaje ta a faifai kenan, Honorable Aminu Himma Kibiya. Irin wannan da an jiyo ta a ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam, inda ɗan Na'udu Gidan Shanu ya shigo da fayyace nagartar ɗan takarar majalisar tarayya na waɗancan yankuna, wato Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso.
Tsohon kwamishinan raya karkara da birane, sannan ɗan takarar majalisar tarayya na Madobi, Kura da Garin Malam, ina son in tabbatar wa al'ummar jihar Kano ya fi ƙarfin yaro, ya fi ƙarfin iyayen gidan yaro. Ina son in tabbatar wallahi maganganu waɗannan yaran waɗanda ake turowa suke yi na rashin da'a akan kwamishina Dr. Musa Ilyasu, a jihar Kano ba a taɓa wani kwamishina mai taimako, mai jin kan al'umma, wanda ya taimaki rayuwar al'umma, ya taimaki mutane kala-kala a faɗin jihar Kano, musamman karamar hukumar Madobi. Yanzu duk wanda za a turo ya zo ya taimaki Musa Ilyasu, ina son in tabbatar ma na farko ya taimake shi, ya taimaki 'yan gidansu. Ina son in tabbatar ma waɗansu daga cikin su kwamishina Musa Ilyasu ya taimaki iyayensu, amma abin kaito, abin takaici, a ce wani duk da dai da iya magana ɗan karamar hukumar Madobi ne, amma yanzu rayuwa ta dawo da shi karamar hukumar Kumbotso. Mu mun yi tunanin zai zo ya tallafa mana akan gwagwarmaya da muke yi na kwato wa al'umma yanci a faɗin jihar Kano, amma katsam sai muka ji sun bige, an turo su suna afkawa Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso. Muna son mu tabbatarwa wannan yaron da aka turo, billahi azim Musa Ilyasu ba kai ba, ya fi ƙarfin iyayen gidanka. Mu ne daidai da kai a siyasance, kuma a siyasar ma mu iyayen gidanka ne, domin muna son mu tabbatar maka duk wani abu da ya shige ma duhu ba ka tsaya ka dinga turbewa da bayan wani ba. Duk abin da aka sa ka dinga duba makomarka, sannan ka dinga zuwa mu ne ma wa'azi, muna faɗa ma abubuwan da ya kamata ka dinga faɗa a kafafen yaɗa labarai.
Dan Audu, kana ina yan karamar hukumar Madobi suke korafin an musu yanke yanke, kuma sun ce lokacin zaɓe ya zo za su saka abin da aka yi musu.
Musa Ilyasu, mutanen da ya kafa, al'ummar da ya taimaka a karamar hukumar Madobi, ina son in tabbatar ma ga baki ɗaya yan majalisar tarayya su 24, ina son in tabbatar ma ba wanda yake da garanti wanda ƙarfe 1 ya ci kujerarsa sama da Musa Ilyasu. Shine muna son mu tabbatar ma ya taimaki al'ummar jihar Kano, shine al'ummar arewacin Najeriya suka tabbatar mutum ne dan demokuraɗiyya, mutum ne mai taimakon al'umma.
Ba wai ga ɗan na Audu Gidan Shanu ba, shi ma dai Halliru Man Sharaɗa ya shigo da faɗin siyasa fa ba gaba ba ce, dangane da wani rashin jituwar siyasa da ake kallon ya faru tsakanin wasu 'yan siyasar Kano.
Kira na zo na yi da nasiha da wa'azi ga 'yan uwanmu guda biyu tsakanin Allajiji na Goda da Aminu Muhammad Adam. Domin wannan abin da kuke yi, kar ku manta gwagwarmaya muka taho muna yi yau shekara 7 gwamnatin jihar Kano tana cin zalin 'yan fansho, aikata, masallatai da makabartu da islamiyu da hanyoyinmu tana gididdiba su. Sai da muka kamo gwamnatin nan muka jijjigo ta tun daga sai wata har ganyenta za mu kifar da ita upside down, sannan za ku zo da wannan. Saboda abin da yake faruwa Abba, a yanzu ina da labari akwai waɗansu daga cikin jami'an gwamnati suna so su shiga cikin faɗan Aminu Muhammad Adam da Allajiji na Goda domin su ƙara faɗaɗa abin, saboda su yi bitin ɗin tunanin mutane ya zanto cewa tunanin 'yan rediyo ya karkata wajen waɗannan rigingimun, su kuma su ci gaba da cin karensu babu babbaka, ƙarshe ma su zo su yi saɓi a harkar wannan.
Me hujjarka? Ko dai tsorata kuka yi, watakil kun ga sun fara haɗa gaggana wanda za su tsaya mata domin cin zaɓe?
Ni fa ni ne nan na kama hannun Allajiji na Goda na kai shi aka bashi matsakaicin dattijan Arewa. Saboda haka ai mai gidansu ne ni.
Su waye suka bashi matsakaicin dattijan Arewa?
Kuma shi misali Aminu Muhammad Adam Su Ango Abdullahi da na kai shi suka bashi. Saboda haka Allajiji na Goda ai mutumi na ne, kuma ko yanzu in ya ganna Allajiji yana mutunta ni. Aminu Muhammad Adam, in har zan gaya maka gaskiya ka ji, wannan rigimar ba taku bace. Domin a jihar Kano akwai waɗanda suke jin rediyo saboda Allajiji na Goda kadai. A jihar Kano akwai waɗanda suke jin rediyo intellectual saboda Aminu Muhammad Adam, tunda yana yin siyasar nan a ilmance. Ba za mu bari a zo a yi bitin ɗin tunanin mutane ba saboda gwamnati tana so ta sha mutane basilla. Wannan rigimar gwamnati mun gano ku, kuma kifi yana ganin ku mai jar koma.
Ko dai ba kwa so ku ga cewar an kawo sulhu ga wannan ɓangare, watakil hakan zai iya kawo muku watakil rabuwar kai a ɓangaren ku?
Wallahi tallahi Allajiji na Goda mutumin kirki ne. Aminu Muhammad Adam mutumin kirki ne. Dattawan mutane suna mutunta Aminu Muhammad Adam saboda siyasa yake yi da hujja da ilimi. Allajiji na Goda mutane suna jin daɗin su saboda ko ba komai mutane za su samu walwala, za su yi raha, za su ji daɗi in suka ji muryarsa. Saboda haka bai kamata a ce waɗannan giwayen guda biyu a harkar rediyo suna kokawa, mu kuma mu zura ido muna kallo ba.
Halliru Man Sharaɗa daga yankin ƙaramar hukumar Birni. Daga yankin Kumbotso kuwa, shugaban ƙaramar hukumar Honorable Hassan Garban Ƙauye Farawa aka ji wana wasu jawabai yayin bayar da kyautar motar yaƙin neman zaɓe ga ɗan takarar majalisar jiha na wannan yanki, wato Honorable Sagera Abdulkadir Fanshekara.
Wannan rana ce mai tarihi, tarihinta ba zai iya karantuwa a yau kadai ba, domin yau lissafin ya canja. Duk ma dai menene, yau dai ga Hassan ga Sagira a zaune. Shi ya san waye Hassan, Hassan ya san waye Sagiru. Babu wanda ni zai gaya masa Sagiru, gashi a zaune ya sani. Ba mulki ne ya haɗa mu ba. Zumunci na da shi na siyasa sai bayan ya gama mulkinsa gaba ɗaya. An ci amanarsa, gashi a zaune. A wannan lokacin na duba irin gudunmuwar da ya bayar da irin sakayyar da aka masa, ni kuma na jonin ɗinsa domin na taimake shi. Kuma kamar yadda ya faɗa, a shekara ɗaya mun ba da ƙofa permanent and pensionable akalla guda 80 a wannan ƙaramar hukuma. Mun samu ma'aikatan kamfanoni daban-daban fiye da mutum 600. Mun ɗauki nauyin ɗalibai Al-Istiqama University Sumaila guda biyu, Trust College of Arabic Studies ke Goron Dutse, bara mun ɗau 10, bana mun ɗau 20, 30 kenan. Sa'adatu Rimi College of Education bara mun ɗau 20, bana mun ɗau 20, 40 kenan. Bisha Academy bara mun kai 14, bana mun kai 53. In ka haɗa wancan da wannan sun lashe kuɗi fiye da miliyan 30, duka 'ya'yan talakawa ne, ban san mutum 10 a cikinsu ba. Wannan tsari da muke yi tsari ne da muke wanda yake tafiya ƙasa wajen al'umma don su shaida cewar jam'iyyar APC alheri ce a gurin al'umma ƙaramar kuma. Ko muna kira da sauran 'yan takara ba ma na Kumbotso na Kano gaba ɗaya da su koyi da Alhaji Sagira Abdulkadir Fanshekara wajen girmama al'umma domin a zo a haɗu a matsayin uwa ɗaya uba ɗaya a tallata wannan jami'a. Kuma mun ji koke-koke na abubuwa da kuka yi, za mu yi kwamiti da za su zauna su fita da zakaguran mutane mutum 15 don a tunkari wannan yaƙin neman zaɓe na jam'iyyar APC na haka da na mai girma gwamnan mai Allah ya da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakinsa Komanda Janar Alhaji Murtala Garo, da kuma wannan chairmanship na campaign wanda dama ba wani sabon abu ba ne, kuma da kai proposal naka mun yadda mun karɓa. Na san yan takara ana yawo da jam'iyya ana waƙe-waƙe da sauransu, kuma wannan kwamitin mu na yaƙin neman zaɓe kuma ji an shigo ana waƙe-waƙe da sauransu. To ina gani tunda za mu yi empowerment kwanan nan ɗan takara, ya kamata wannan kwamitin yaƙin neman zaɓe a baku mota sabuwar fil.
Kammala jawabin Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa ke da wuya, sai ɗan takarar majalisar jiha na ƙaramar hukumar Kumbotso Honorable Sagira Abdulkadir Fanshekara ya nasa jawabin.
Mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso Hassan Garban ƙauye Farawa, a wannan rana rana ce ta tarihi, kuma wannan ziyara ziyara ce ta girmamawa. Ba mu taɓa wannan ziyara ba sai yau, kuma sai da muka nemi lokaci da izini muka kawo wannan ziyara. Mun zo a hannu guda don jaddada wannan zumunci da 'yan uwantaka, saboda haka muna jinjina maka, muna yabawa irin abubuwan da ake da kuma irin yanayin yadda muke ji muke gani na abubuwan da ake tallafawa 'yan jam'iyya da sauran al'umma na ƙaramar hukuma. Wannan ya yi daidai da irin tafiyar da dama a kanta kake, wanda shi ne makasudin da ya kawo mu harkokin siyasa. Saboda haka mun zo nan a matsayin headquarter ta gwamnatin jam'iyyar APC, mun zo domin mu nemi gudunmawarka, mu nemi goyon bayanka da kuma ɗauki da kuma irin waɗannan abubuwa wanda zai motsa jam'iyya, zai kuma nuna a fili cewar ƙaramar hukumar Kumbotso ta jam'iyyar mu ce ta APC. Yana daga cikin abin da ya taho da mu, domin muna buƙatar part of team ɗinka da structure ɗinka. Muna neman mutum aƙalla mutum 15 wanda kwamitocin da za mu yi za mu haɗa da su a cikin kwamitoci wanda za mu ƙaddamar da su ainihin wato nan ba da daɗewa ba. Kuma a ƙarshe ina son bayyana wa duniya cewar organization ɗinmu mun naɗa ka chairman na campaign na wannan takara tamu gabaki ɗaya wanda za a yi na wannan yaƙin neman zaɓe gaba ɗaya.
Ɗan takarar majalisar jiha na ƙaramar hukumar Kumbotso kenan Honorable Sagira Abdulkadir Fanshekara. Yanzu kuwa sai wata ziyara da ƙungiyar Jayan APC Youth Forum ta kai ofishin ɗan sarki Media Forum. Yayin wannan ziyara da an jiyo shugabanta Comrade Nura Alhaji na wasu jawabai.
Mun zo wannan waje a matsayinmu na wanda muke yi wa ɗabi'a mu ɗaya ce, ideology ɗinmu guda ɗaya ne. Muka zo domin gabatar muku da irin ƙudure-ƙudure da irin aikace-aikace da wannan ƙungiya mai albarka take yi don ganin jam'iyyar APC ta samu nasara a faɗin jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Alhamdulillahi, Jayan APC Youth Forum akwai shirye-shirye wanda muka daɗe a cikinsa tun kafin kusan wata 4 Ko wata 5 baya, Ja'en APC Youth Forum na farko primary assignment ɗinmu da muka fara yi shine rijistoci da muka dinga yi wa sababbin akwatuttuka, wanda wannan rijistocin, musamman wanda muka yi wannan rijistocin, mu muka yi masa rijista, sannan mu muka ɗauke su muka kai su local government ɗin Gwale, suka je suka yi tamfuri. Wayannan mutane haƙƙinmu ne halak malak, kuma ranar zaɓe mu za mu janyo su domin su zo su dangwala a wannan jam'iyya ta mu APC, jam'iyyar Baba Ganduje, jam'iyyar ɗan sarki, jam'iyyar sabon gwamna mai zuwa mai jiran lokaci Dr. Nasiru Yusuf Gawuna insha Allah. Da irin wannan yunkuri da muke yi, alhamdulillahi, duk wani motsi da zamu ba za mu manta da irin jagoranci irin na DG Alhaji Uba Dan Zainab, irin gudunmawa da suke bamu ba, irin su mai girma Ado Gamba Ja'en da irin gudunmawa da suke bamu ba, irin su MD Printing Dan Jimmai da irin gudunmawa da suke bamu, irin su Jibrin Kansila da irin gudunmawa da suke bamu, da kuma shugaba ciyaman ɗinmu na jam'iyya na Ɗorayi mai girma Honorable Jamilu Ja'en da irin gudunmawa da suke bamu a cikin wannan tafiya. Alhamdulillahi, wannan ƙungiya a matakin da muke a yanzu mun samu nasarori iri-iri. A irin nasarorin da muke samu shine irin jawo waɗanda suke cikin hanya wadda ba hanya ce madaidaiciya ba, ita ce hanya ta wata jam'iyya. Muna ƙoƙarin muna convincing ɗinsu, muna combating ɗinsu su dawo jam'iyyar APC.
Comrade Nura Dalha Ja'en kenan, wanda kammala jawabin nasa ne kuma sai shugaban ƙungiyar Ɗan Sarki Media Forum, wato ambasada Babangida Amanar Ɗan Sarki, ya mayar da jawabi wanda a ciki yake tabbatar da cewa za su yi aiki kafaɗa da kafaɗa da waccan ƙungiya wajen samun nasarar jam'iyyar APC.
Idan na ga ƙungiya ta gaske ba ta gangan ba, na kan tabbatar mata da ina tare da ita. Wannan ƙungiya in na kira ta ta gidan ɗan sarki ban yi laifi ba, in na kira ta ƙungiyar maman alkhairi matar ɗan sarki ban yi laifi ba. Domin dalili shine idan ka duba jagororinta, jagorori ne waɗanda suke ɗawainiya da harkokin jama'a, kuma idan ka duba su shugabanninta, shugabanni ne wanda suke aiki na jam'iyya ma suke, domin ba aikin Ja'in Forum suke ba, aikin jam'iyya suke a jihar Kano. Wannan aiki da wannan ƙungiya take mai albarka, muna yi mata godiya, muna yi mata Allah ya saka da alheri. Domin da farko na ɗauka ƙungiya ce kawai ta student ma, yanda na ji shi mai jawabi na farko ya kwararo jawabi, sai na ɗauka student ne kawai a gabana, ba ƙungiyar Ja'in bace. To amma kuma da na ji kalamansa da jawabin da ya gabatar, sai na tabbatar da cewa hakikan dan Jayin din ne. Domin wannan ƙungiya mai albarka za mu tafiya kafaɗa da kafaɗa da ita, za mu cimma nasarori da ita, kuma duk abin da ya kama na gudunmuwa a jam'iyyance za mu kirawo ta, za mu tafiya da ita kafaɗa da kafaɗa kamar yadda muke tafiya da kungiyoyi da suke na gaskiya ba na buge ba. Domin yan ƙungiyoyin ba sun zama akwai yan yankan wuta. Domin idan kun duba kun ga ƙungiyoyin da suke cikin APC a jihar Kano a yanzu, idan ka ɗauke su ba sai ka je ka ce wai a zo a yi maka dangwalo ba, ka ci zaɓe a jihar Kano idan da kungiyoyi ne na gaske gaba ɗayan. To wannan ƙungiya ta Ja'in, ina yi muku fatan alheri, kuma ina yi muku murna da halartar wannan ofis mai albarka, kuma insha Allahu muna yi muku alkawari duk abin da ya taso na jam'iyyance za mu tafi da ku kafaɗa da kafaɗa har mu cimma nasarar abin da muke nema a jam'iyyar APC.
Ambasada Babangida Amanar Ɗan Sarki kenan, shugaban ƙungiyar Ɗan Sarki Media Forum. Sai dai kuma hakan na faruwa ne a gabar da wasu mabiya jam'iyyar kayan marmari ta NNPP ke ganin baiken wakilcin jam'iyyar APC, musamman da aka jiyo Lawan Sofe ɗan masanin Gaya na kalubalantar nasu wakilin a ƙananan hukumomin Gaya, Ajingi da Albasu.
Jiya a ƙaramar hukumar Gaya ga ɗan majalisar tarayya ya zo ya tara ilahirin 'yan jam'iyyar APC, shugabanni ne, masu dangwale ne, masu faɗa a ji ne, da dukkanin 'yan jam'iyyar APC ya ba su wai tallafi, wai mutum huɗu 20,000, mutum huɗu 20,000. To saboda haka ni abin da ke so in gaya muku 'yan jam'iyyar APC, wannan ba tallafi sosa ba, gratuitin ku ne na shekara 8 wanda kuka yi aiki kuka zaɓe ya ce koma yake ba ku gratuity, yanzu kuma yake so lalle ku dawo ku sake zaɓar sa. Ni na ɗauka ma da ya tara ku zai ce a'a, duk shekara ga yawan kuɗin da nake sawa a cikin budget ɗin Gai, Azumi da Albasu, duk shekara ko kuma duk wata 3 ga yawan kuɗin da ake bani kuɗin constituency allowances, ni kuma a ciki na zo na baku kaza, na gina hanya kaza, na gina asibiti kaza, na kai wutar lantarki guri kaza, na tallafa yara zuwa ƙasashen waje karatu guri kaza, na ba yara su kola shi a ƙasar Najeriya kaza. Amma duk ba mu ji wannan ba, kawai muka ji an zo ana tafi har yana cewa idan ka zo ka karɓa ka sake karɓa ba kai masa adalci ba. In dai zo kai mana adalci mai girma dan majalisar tarayya, ka fito rediyo ka ce tsawon shekara 8 ka karɓi kuɗin constituency Naira kaza wanda ake baku duk wata 3, sannan ka fito ka ce kuɗin da ake bayarwa na raya ƙasa ko kuma na ecological ɗin nan ka karɓi kaza, ka fito ka ce ka zuba budget kaza a constituency ɗin Gaya, Ajingi da Albasu, duk budget ɗinka na guda 8. Sai wannan mu yadda da wannan magana taka, kuma mu a cikin mu ga aikin nawa kai, nawa ka rage a jihunka. Wannan shine siyasa ta gaskiya, shine zaka tara jama'a su yi ma tafi, amma ba ka tara mutane haka kurin. Ai tsari in Allah ya yarda bana to da yardar Muhammadu Rasulullahi za mu sa ɗan zamani, ɗan boko, ya sayyadi, mai ginin makarantu na Islamiyya, mai ginin masallatai, mai tallafa yara su karatun boko, da yake da ƙarfin zai tallafa yara su tafi ƙasashen waje su je su yi karatu da yardar Muhammadu Rasulullahi. Dan haka ma kaga ai wannan yaron nan Shaban Ibrahim Sharaɗa aka ba shi lambar girma, domin dai in ka tattara gwamnatin Gandujiya da jagoran gwamnatin gabaki ɗayan su ba su iya abin da Shaban ya ba. Ya kai yara 100, ya zo rinka ba da gudunmawa ta tallafi na komai 100, mota 100, keke 100, babur 100, komai ka gani Shaban 100 ya bayar. Saboda haka ni ina fatan Allah ya yarda wannan Gali, Dr. Gali, insha Allah shi ma baɗin Allah ya yarda ina hawa Dr. Rabi'u Zakwa zai bashi lambar girma ta OON sakamakon irin gwagwarcewa jajircewa da zai yi a cikin mulki.
Lawan Sofe Gaya kenan, wanda kalaman nasa na zuwa ne daidai lokacin da wasu mabiya jam'iyyar APC irin su Musa Zankan Zaitawa ke cewa matuƙar jam'iyyar NNPP na buƙatar kaiwa ga gaci, to babu makawa sai jagoranta Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito da sabon salo na siyasa.
Kawai sai ka zo ka ce wane shine dan takara, wane shine dan takara, to ka sani fa ko a sarautar gargajiya ana yin zaɓe, barantana demokuraɗiyya.
Me ya shafe ka maga abin da ya shafi jam'iyyar NPP?
Kwankwaso ce iya aikata. Yanzu ɗauko wannan kuɗaɗen local government shine fa yanzu Najeriya fa take cikin halin haƙula'i, talauci yawa. Ɗauko mutanen Zamfara sun dawo jihar Kano, mutanen Katsina sun dawo jihar Kano, mutanen Kaduna sun dawo jihar Kano, kuma
Ma wace hujja kake da ita na cewar Kwankwaso shine tattara kuɗin local government?
Abin da nake so in gaya maka, ka je kai zagayen kuturin ka nawa da mutane, ka je ka tambayi wanda suka san gwamnati sai su gaya maka. Sannan kuma ta bi da ka aikata a wannan jiha, kuɗaɗen ma'aikata kuma da kake ganin su, in ka ba ma'aikaci aikin sa fansho da garatuti, ba taimakon sa kai ba, haƙƙin sa ne. Wai kuma wai a haka wannan yanayin kake nufin cewa wai za a zo a zaɓe ka takarar shugaban ƙasa?
Amma wai Musa Zankan, wace jam'iyya kake yi?
Ka ga da Allah, ni bari in gaya maka wannan abun da Kwankwaso ike yi a wannan jiha tamu. A yaji ya wai tara mutane daga Sharaɗa ko kana Ganduje Ko kona Ganduje mutanen nan ba su kai ba, kuma mutanen nan majority ba su da ƙuri'a da za su yi zaɓe.
Kun tsorata kenan. Abin ya tayar muku da hankali kenan.
Ina so in gaya muku ne, ko kwana Ganduje ba su kai ba, wai an gaya masa ma wai Najeriya shin Kano Central ce? Najeriya ko ba Kano Central?
Amma misali wata jam'iyya kake faɗa mai sauraro?
Ni abin da nake, ni dan APC ne daren da kau, kuma abin da aka yi a APC ina cikin APC. Sha'aban Ibrahim Sharaɗa shi muke fata a yanzu izo i zama gwamna. Idan i zama gwamna, in Allah da suka aikata da Ganduje da Kwankwaso, ni zan zo zan warware.
Amma kana ina al'umma suke kuka, musamman 'yan pension da kake magana, suna cewa gwamnatin ku ta APC ta riƙe musu pension.
Ai ba gwamnatin APC ta riƙe fansho ba, gwamnatin da ta riƙe fansho Rabi'u Musa Kwankwaso ne.
Shi yake mulkin Kano yanzu.
Mai girma Rabi'u Kwankwaso shine Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, kuma in Allah ya da zai ba local government kuɗaɗen su. Yanzu Yusuf Dole, duk abin da Yusuf Dole yake yi akan ɓangaren tafiyar Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, muna so mu gaya wa al'umma cewa wannan tafiya da ya ɗauko ta 44 local government daga sai yake, muna godiya kuma muna jinjina maka da irin namijin ƙoƙari da kake yi.
Musa Zankan Zaitawa kenan daga APC ƙaramar hukumar Birni. Tun a jiya dai an gano yadda aka gudanar da wata tattaunawa da dukkanin 'yan takarar shugabancin Najeriya, wanda rahotanni suka tabbatar da cewa dukkanin waɗancan 'yan takara sun samu halarta, amma banda ɗan takarar jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda tun ajiyan aka jiyo shi na cewa ba zai samu damar halartar wancan taro ba sakamakon wani taron da yake da shi wanda ya ninka wancan muhimmanci. Wannan batu dai ya sanya Sunusi ta Madobi shigowa tare da jefa kalaman ƙalubale ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Wallahi dan garin nan namu ka ban mamaki. A ce Injiniya Rabi'u Kwankwaso a taron Arewa, Tinubu ya je, Atiku ya je, Peter Obi ya je, kowa ya je, amma kai kawai saboda amana ce takara kake yi taref, kuma karamar kuma da duk wanda ka janyo ba kowa zaka ɗauko in dai dan da aka yi fa mu dubu lawa gaman ne, billahi allazi la ilaha illa mun fi ƙarfin sa. Kuma ba zan ga ma kai tsohon baka nike, kowa zaka raba ka karɓa sai dai kai mai iya garin ku. Mu a mu dubu lawa gaman ba wanda ka isa ka ɗauko icaje mu, amma irin.
Irin wannan tsari na siyasa, yara ƙanana ku ɗauko su ku ce wai irin su da su za ku yi siyasa. To irin ƙuri'a waɗannan mutanen da su da dangin su, Musa Ilyasu na gaya maka baya so su riƙe kayan su.
Amma kana ina ake cewa wannan taro da aka ce Rabi'u Musa Kwankwaso bai je ba, ya faɗi uzurinsa, ya ce a baya an zo za a yi aka ɗage saboda wani ɗan takara yana ƙasar waje neman lafiya.
Can wa ga yaman Rabi dan Madobi ne fa gamman a gaban fai kama siyasa, mutane suka mutu takaici da bakin ciki akan wannan mutumin, har ku zo a siyasa kawo wa aishi a Madobi gamman mutum ya ci kayan Musa an taimake shi. Ba zan gaya maka wallahi da me kama ke kota da aka haifi Musa gidansu mun ne aka yi, da aka haifi Kata gidansu mun ne aka yi. Irin waɗannan mutane su ne su dangula Musa ƙuri'a, to da ƙuri'ar su da su ina so in tabbatar ma na kawo goron gayya, ko yaro ko babba, duk ɗan da aka haifa a Madobi gamman na cika baki, ko kai waye a siyasa, duk kwan baka duk doranka, sai dai kai siyasa a tsibirin ku, amma cikin garin Madobi ba wani mutum da ya isa.
Ya tabbata dai sun tara muku da hankali a tarurrukan da suke yi a nan Kano.
Sun tarawa da kansu da bakin cikin su. In Allah da Abba yawo yawo a siyasa, wallahi sai kun je gas. Kuma duk yaron da isan a siyasa, na rantse da Allah ya isa, mun kawo maka goron gayya, ko mace ko namiji, duk wanda ya ce ko mun ce cas.
Honorable Sunusi Kata Madobi kenan daga tsakar gidan jam'iyyar APC, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar, nake cewa wassalamu alaikum.